Shi sada zumunci yana rage abubuwa da yawa a rayuwa. Amma yau sai muka ce a'a, sai aka kama tawakkul. Menene tawakkulin raunana zuciya a cikin wannan matsala? Sai ki samu ko ki riƙe shaye-shaye, ki riƙe shaye-shaye, a zo a kawo miki ƙwaya, a kawo miki a what do you call it, a kawo ƙwaya, a kawo wiwi, a kawo wane ne, sai a ce ki sha ki bacci. Wanda wannan baccin kuma masifa ce da bala'i a rayuwarki. Kin sani cewa ba zai haifar da alkhairi ba. Mun sani cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa kullu miskirin hamru wa kullu miskirin, ya ce haramun. Duk wani abu mai bugarwa ya ce giya ne, duk wani abu mai bugarwa kuma ya ce haramun ne. Amma a haka yanzu idan muka duba, mu duba inda mata suka lalace, mu duba irin yanayi da aka shiga na ɓatar da ƙwaƙwalwa, sai a zauna ki ga mace, macen da aka santa da kunya da kima da martaba, macen da aka santa da daraja, macen da aka santa ana koyi da ke, cikin da zai ɗauki haihuwa ki haihu, ƴaƴan nan da ake so a yi alfahari da su a cikin society, yau wai ke ce uwa kuma kika koma kina shaye-shaye. Wannan tawakkul ce, ba dogaruwa ga Allah ba ne.